Ki tallafa wa zuciyata da ke bugawa tamkar za ta faso ƙirji, ki karɓi soyayyata. Haƙiƙa lokaci ƙanƙani ya rage na zamto tamkar daskararre wanda baya motsi balle ya amfani kanshi ko waninsa, saboda rashin samun amincewarki a kan soyayyata. ‘Yan love, na zauce na fita hayyacina. A kan ƙaunarki ni tamkar kifi ne da ya faɗa tarkon masunci, sai yadda kika so ki da ni. Amma na roƙe ki, ki yi adalci a gare ni, ki bani matsuguni a zuciyarki ko yaya yake, domin na samu damar baje hajojin soyayyata a gare ki.
Hakika kalamanka suna da kaifin da ya zarce na reza ko wuƙa. Kana da baiwa ta musamman, ɗan Love. Za ka iya sace zuciyar mace ba tare da ta shirya ba in har kai amfani da irin wannan kalaman. Na saurare ka kuma na ji duk abin da ka faɗa. Amma ina so ka ƙara haƙuri ka bani lokaci ƙanƙani, insha Allah zan fallasa sirrin zuciya in faɗa ma matsayinka a gare ni. Na gode, sai an jima.
Ni fa na fara kokwanto, anya kuwa ‘yan love za ta aminta da soyayyata? Ko da yake haka so yake, wanda ya shiga zuciya a hankali ya fi ƙarko da quality. Don haka ku ci gaba da yin subscribe na channel ɗin Ɗan Love a YouTube domin ganin yadda soyayyar mu za ta kasance. Sai an jima.